لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 16 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan goma shekara 2024. Wannan kuma insha Allah shine ƙasar na 104 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Riyadus Salihina na Almamu Yahya Annawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Allah ka zuta mu karatun hadisan manzanka alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Shekul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Awal Adam Albanin Zaria asasa domin da awashi da fatan Allah da nufi. Al'adar karatun wato fassara ce kawai ake wajen gudanar da karatun, ba wani dogon shari ake ba sai in buƙata ta kama. In ba manta ba, a wannan babi da muka ce babul karim wal judi wal infaqi fi wujuhil khair, za mu tashi kan hadisi na 11 ko inda ya ce wani Umar radiyallahu anhu qala, ko haka ne, qasama Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qasaman. Daga Sayyidina Umar, Allah ƙara masa yadda, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wani rabo, shine qasama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qasaman. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi wani rabo. Wa qultu, sai na ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, la gairu haula kanu a haƙa bihi minhum, wasu waɗannan da ka ba su suka fi cancanta da wannan abin da ka bayar fiye da wanda ka ba din. An fahimta? Wasu ba waɗannan ba su suka fi cancanta da wannan abin da ka ba da. Ƙala, sai ya ce, innahum khayyaruni an yas'aluni bil fuhush. Ai abin da baka fahimta ba ya Umar, su waɗanda aka ba ɗin wato sun ajiye anu a wani position ne, shi da khayyaruni, sun bani wani zaɓi ne akan an yas'aluni bil fuhush, su matsa wajen tambayata, ko dai in ba su ko in hana su. In na ba su, su ci gaba da matsa wajen tambaya din haka wasu daina ba saboda raunin imani. Au yubakhiluni, ko kuma in hana su su jingina mun ruwa, shine au yubakhiluni, ko in ban ba su su jingina mun ruwa, ce to kaga yana ruwa. Walastu bibakhilin, ni kuma ba marwaci ba ne. Da haka zaɓin da manzon Allah ya shine ɗauki abin ya ba su ya zauna lafiya, ya huta da wannan hali da aka sa shi. Ina fatan fahimta. Amma ba wai dan abin da Umar faɗa ai wancan ɗin su cancanta to, amma ka ji matsala kenan. Wancan suna da imani, dan ba a ba su ba wani damuwa a tare da su, amma waɗannan ba a ba su ba to akwai matsala tare da su. Rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito wannan hadisi din. Wa an Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu qala, daga Jubair dan Mut'im Allah ƙara masa yadda ya ce, bainama huwa yasiru ma'an nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, kwatsam suna tafiya, yasiru sare yasiru sai shine tafiyar dare, Suna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, maqfalahu min Hunain, dawowar shi daga Hunain. Maqfalahu ai marji'uhu kenan, dawowar shi daga Hunain. Bayan an gama fatuhu Makka, an je yaƙin Hunain, ana kan hanyar dawowa. Fa'aliqahul a'rabu, ƙauyawa sai suka yayyabe manzon Allah. Shine fa'aliqahul a'rabu, ƙauyawa sai suka yayyabe manzon Allah. Yas'alunahu, suna tambayarsa. Kaga mai wa su ne Umar yake ishara a can wajen. Hatta taruhu ila samuratin, har sai suka kai manzon Allah wajen bishiyar gawo. Fa qatifat rida'uhu, sai bishiyar ta fusgi bargon manzon Allah ka sun kai shi wajen, yana wajen, to ita tana da kaya, sai kai ta fusgor bargon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa waqafa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai zauna, fa sai tsaya. Fa qala, ya ce aquni ridai, ku miƙo mun bargona. Falau kana li adadu hadhihi al-idah na'man, da a ce ina da na'aman, wato busashe dabbobi na ni'ima, adada hadhihi al-idah, adadin wa'annan wato bishiyoyi na kaya. Kun gane, bishiyoyi ne ga sunan na kaya barjika a wajen. To ya ce da a ce ina da dabbobi da suka kai yan wannan bishiyoyin kaya da ke wajen nan, ya ce laqasamtuhu bainakum, da na raba tsakaninku, da na raba na baku gaba ɗaya. Thumma la tajiduni bakhilan, ta yadda ba ku taɓa tattar da ni a matsayin marwaci ba, wala kazzaban, kuma ku sami ni a matsayin makareci, faɗi ba cikawa ba, wala jabanan, ba ku taɓa samuna a matsayin matsoraci ba. Rawahul Bukhari, Imam Bukhari to wannan hadisi din. Yace maqfalahu ay hala ruju'ihi. Kalmar maqfalahu min Hunain da ta shine ma'anar halin dawowarsa daga yaƙin Hunain. Wasamuratu, kalmar Samura da zuwa jini aka ce hatta ruhu ko ila samuratin, sai ce shajaratun, sunan wata bishiya ce. Wal idah, kalmar idah da ya ce adada hadhihi idah ɗin nan ko shajarun lahu shaukun, bishiya ce wadda take da ƙaya kamar irin su bagaruwa da sauransu. Allah samu dace. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa da ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala, ya ce ma naqasat sadaqatun min malin, ba wata sadaka da ke tauye wata dukiya. In dai sadaka ce aka ɗauka aka ba da, to ba ta rage dukiyar wanda ya ba da. Wa ma zadallahu abdan bi afwin illa izzan, Allah bai taɓa ƙara bawansa wani abu ba sakamakon yafiya da yake yi illa izzan, face buwaya. An fahimta ko? Illa izzan, ya zama aziz. Wa ma tawada ahadun lillah, ba wani da zai tawalu dan Allah, ya saukar da kanshi saboda Allah ga ɗan uwanshi musulmi, illa rafa'ahu Allah azza wa jalla, face sai Allah ya ɗaga shi. Allah mun bayi mai girma. Rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito wannan hadisi. Ka kuma ta dai ana magana babu al menene al infaqu fi sabila fi wujuhil khairi ko yawa. Wani Abi Kabasha ta Umar bin Sa'id al-Anmari radiyallahu anhu, daga Abu Kabsha Umar ibn Sa'id al-Anmari Allah ƙara masa yadda, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yaqul, ya ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa thalathatun uqsimu alaihinna, abubuwa guda uku ko ɗabi'u guda uku ko halaye guda uku ina rantsuwa a kansu. Abu ya girmama. Sannan ya ce wa uhaddithukum hadithan, kuma ina ba ku hadisi, fahfazuhu, ku haddace shi. An fahimta ta karatun da Malam Dr. Shu'abi ya ajiye ko cewa yana daga cin abin da ya kamata mutane su ringa ta hadisan manzo Allah, ko da ba wai sai sun iya abin nan fasara ba. Yawa, wannan kuma daga cikin hadisi ke nuna kwadaitarwa a ringa haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To annabi ya ce ina rantsuwa akan wannan abu guda uku kuma ku haddace. Ya ce ma na qasa malu abdin min sadaka, dukiyar ba bata taɓa tawaya ba saboda sadaka.
Dukiyar ba ta ɓata waya ba saboda sadaka. Me wannan yake nufi? Ya kamata mu ɗan sharhi akai ko? Me haka yake nufi kenan? Amma abin a fili ke ne a waje na fa. Me yake nufi? Wa zai mana ba mu amsa akai? Yanzu kana naira miliyan 1 ka ɗauki 100,000 ka ba da, ta koma nawa kenan? Eh? Ta ragu kenan ko ta ƙaru?
Amma kuma za ta jawo wasu.
A zahiri?
Ta ragu, amma asali ta ƙaru.
Ai a zahir ma bata ragu ba, sai dai ba imani. Saboda ai yanzu kaman ka ɗauka daga kana da wannan, ka ɗauki ka raba, ka ɗauko daga wannan aljihu ka sa wannan aljihu ne fa. Ko ba shi kenan ba? Ka ɗauko daga wannan aljihun ka sa wannan, ka ɗauko aljihun da zai iya ɓarkewa ka sa wanda ba zai ɓarke ba. Allah sa kun fahimta, ba inda ta je.
Bayani na da faɗi ne mana.
Ai ba shine ce inda imani
Shi kuma ya gama.
Shine duk abin da ka bar Allah zai adana maka. To abin da ka ba ɗin nan fa Allah yana na aje fa, ba bacewa ba. Hasali ma wanda ka ba ya taimake ka ne, ya zama maka hanyar ajiyarka wadda ba gara ba zago a ciki. Ina fatan fahimta. Ta wannan fuska kenan. Ta wata fuska kuma shine alkawari Allah mana cewa duk abin da ka bar sai Allah ya ninka maka 10. To kenan idan ka ba da ɗaya, ka ba da cikin miliyan 1 ka ba da naira 100,000, ita kuma 100,000 za a ninka so 10, ta koma nawa kenan? In ka haɗa da ɗari taran ka ta koma nawa? Miliyan 900. To wace kasuwa ke da wannan ribar?
Malam, ko arna ma wani lokaci da safe idan aka fito wurin sana'a, sai fito da ɗan kuɗin da zai ɗan sai wani abu ya raba ma almajirai haka. Ya ce wannan in ka bayar shi ne zai jawo maka abin da za ka samu a yau gaba ɗaya.
To ka ji arna, wato sadaka tana da wani abu kamar wani global believing zai a ce da shi ne ko menene, ban san da zan fassara shi da turanci ba dai. Wato wani imani na gama gari gaba ɗaya. Ka ga yadda musulmi ke sadaka, haka kirista ya da sadaka. Ko ku lura ba? Suna sadaka ko ba sa yi?
Suna yi sosai ko malam.
Me tunanin su shi akan sadaka shi ma? Arne da son kuɗi amma ya ɗauka ya bayar? Ina ba yana da iman cewa sadakan nan tana jawo alkhairi, tana tunkuɗe sharri. Ina fatan fahimci wani abun. Bai Yahude na yi. In ka je ka samu ɗan addinin Buda, 'yan Chinese masu damban nan suna yi, 'yan Buda, 'yan Indiya masu rate su ma suna ran carbi su ma. Kusan al'umma duka an ittifaƙin cewa sadaka dai tana kawo alkhairi, tana tunkuɗe sharri. To mu muna da aya da hadisi a kai. Ina fata an fahimci wannan abin. Kuma ka lura 'yan kasuwan da suka mai da hankali wajen kula da sadaka, kasuwancinsu ya fi haɓaka. Kano ta Dabo gari a yi lokacin da an so a gabayanta amma bai yi ba. Obasanjo ba yadda bai kare garin Kano, ba yadda bai yi wa Obasanjo. Ka zo ka so kaya daga gari sai ka zo kura a tare ka a ƙwace, ko ka bi hanyar Katsina ɗan Bici a tare, haka aka ringa wa'yansu abubuwa da malam. Amma wala bai yi ba, saboda suna damuwa da sadaka a cikin harkar kasuwancinsu, suna damuwa da harkar zumunci harkar kasuwancinsu. Sai ga mutum yana ɗan kasuwan shi ka rena shi, sai ga yanci maka wannan yana juya kai biliyan 150, sai ga shi kawai roba roba ke hawa ba. Allah abin da ya baka maki kawai shikenan, sai kawai sai an ji maka ya biya mutum 10 umara sun tafi, aikin hajji ya biya mutum 20 sun tafi. Bai san kuɗi ne, wahala fa ne ma. To mana da imani akan abu. Ina fatan fahimta. Allah ji kan Bahaushe. Ina ganin a Najeriya daga cikin wanda bai damu da addu'a ba shine Bahaushe. Ina ganin daga cikin wanda bai damu da addu'a ba. Lokacin muna kasuwanci kudancin Najeriya, Lagos, Fatakwal, a ina ai mutum za ga mutum tun ƙarfe 4 ya tashi yana takwarar addu'a, da musulmin da ba musulmin ba.
Addu'a hudun asuba fa, wallahi wani sai awa ɗaya na zuba addu'a. Allah ka yi mun, ka ƙara mun, in ba kai ba zai mun, ban da shi kai na dogara. Yanda ka san musulmi zaka je addu'o'i na mai wadda al'amari ga Allah madaukakin sarki. To mu ka gaba mu sai mutum sai dai ce wai mutum wai a mai addu'a, sai je sa wani malami kawai yana jin yunwa, malam kawai ba shi kuɗi, sai ka ji ya ce bacci abin shi. Ko ba gaske ba? Zai ce maka eh to addu'a abin sai an yi kaza, ya dora ya kawo abubuwa masu wahala ma ce sai an yi dan ka karo kuɗi. Goma ya ƙara kawo ƙarya ta kawo kuɗi. Kai me yasa ba za ka yi ba? Yawan na fata kun fahimci wannan abin. So wallahi tallahi ko mai da hankali wajen yin sadaka. Allah samu dace. In dai kana harkoki rayuwa ko me, to ka ringa yi wata sadaka cikin harkar kasuwancinka, harkar gwamnatinka, a gidan aure, a gidan ina ne, mai wata sadaka, Allah zai ba da mafita a cikinta. Yau kun gane karatun? To annabi yake cewa ma na ƙasa malu abdin min sadaka, ba wata dukiyar bawa da ke raguwa saboda sadaka. Wala zulima abdun madlimatan sabara alaiha, ba za a zalunci bawa ba wani zalunci, sabara alaiha, wanda ya haƙuri a kai, yana da ikon ɗaukar mataki amma ya haƙura, illa zadahu Allahu izzan, face sai Allah ya ƙara mai izza da buwaya. An mai ba daidai ba, yana da ikon ɗaukar mataki amma sai haƙura ya fi, to Allah zai ƙara mai ɗaukaka da wannan. Sai ce ma fata wala fata abdun baba mas'alatin, ba wani bawa da zai buɗe ƙofan roƙo, roƙi wannan, roƙi wannan, roƙi wannan, illa fata Allahu alai ba faƙarin, face Allah buɗe ma ƙofofi na talauci. Ko da ga kuɗin ba zai gansu ba, sai talaucin zai ringa gani, sai kuma halin talakawa zai ringa yi. Aw kalimatan nahwaha, ko ya zama wata kalma makamanciyar wannan. Wa uhaddithukum hadithan fafazuhu, ina ba ku hadisi ku ƙara kiyayewa. Ƙala ce innamad duniya la arba'ati nafarin, duniya ta mutum huɗu ce. Wato duk inda ga mutum a duniya bai wuce ɗayan wa'annan guda hudun. Na farko, abdin razaqahu Allahu malan wa ilma, bawa ne Allah azurta shi dukiya, ya azurta shi ilimi, fa huwa yattaqi fihi rabbah, yana jin tsoron Allah a cikin wannan dukiyar tashi, wa yasilu fihi rahimah, yana sadar da zumunci cikin dukiyarsa, wa ya'lamu fihi lillahi haqqa, sannan ya san haƙƙin Allah a cikin dukiyar tasa, ya san halas da haram. Fa hadha bi afdal manazil, wannan a cikin kashi hudun wannan shine mafi ƙolƙoluwa, mafi falalan matsayi. Na biyu, abdin razaqahu Allahu ilman, Allah ya azurta shi da ilimi, walam yarzuquhu mala, amma Allah bai ba shi dukiya ba. Fa huwa sadiqun niyya, amma yana da gaskiyar niyya. Ya ƙuli, yana cewa law anna li malan, da ina da dukiya, la amiltu bi amali fulani, da na yi aiki irin aikin wane mai kuɗi da yake kashe dukiyar shi ɗin nan. Fa huwa bi niyyatihi fa ajruhu ma sawa'un, to wannan mutum sakamakon niyyar shi da wancan mai kuɗin duk ladan su ɗaya ne. Ina fatan fahimta. Na uku ya ce wa abnu razaqahu Allahu malan, ba wanda Allah ya azurta shi dukiya, wa lam yarzuquhu ilma, amma Allah bai bashi dukiya ba, bai bashi ilimi ba. Ko yakhbitu fi malihi bi ghairi ilmin, da haka yana ta fagabniya, shine yakhbutu, yana fagabniya, faɗi tashi, fi duniya bi ghairi ilmin, ba ta da ilimi ba. Ga dai tarin kuɗi amma jahili ne, kuma a cikin dukiyar bakan bakan ke kawai, yake halasta yake haram kawai. Wala yataqi fihi rabbahu, baya jin tsoron ubangijinsa a dukiyar. Wala yasilu fihi rahimahu, baya sadar da zumunci, ramun kura ne daga ke sai yanki ko. Wala ya'lamu lillahi fi haqqa, sannan bai san haƙƙin Allah ciki ba, babu zakka. Fa hadha bi akhbathil manazil, wannan shine mafi munin matsayi, yana matsayi mafi muni, akhbath daga khabith ko. Yace wa abdin, da bawan da lam yarzuquhu lahu malan wala ilma, Allah bai azurta shi dukiya ba kuma bai azurta shi da ilimi ba. Fa huwa yaqulu, amma yana cewa law anna li malan, da ina da dukiya, la amiltu fihi bi amali fulan, da na irin aikin Alhaji wani. Suna tafantamawa.
Ana ta horewa, ana ta horewa ko shi ma to yana burin da ya samu shi ma ya fanta ma ya hode ya hole. Fa huwa bi niyyati, dan haka wannan ko law anna li ma la amintu bi amali fulani, fa huwa bi niyyati, to shi wannan mara kuɗin mara ilimin da wannan niyya tashi, fa wizruhu ma sawan, zunubin su iri ɗaya da wancan mai kuɗin da ya more. Kaga wannan shine mafi sharrin matsayi kenan. Rawahu at-Tirmidhi, Tirmidhi to hadisin wa qala ci hadisin hasanun sahihun. An fahimta yi. Wa ana Aisha radiyallahu anha, daga shi Allah ƙara mata yarda, annahum dhabahu shatan, sun yanka wata akuya. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma baqiya minha, me saura a cikin akuyan nan? Qala, sai Aisha ce, ma baqiya minha illa katifuha, ba abin da ya saura sai ka faɗa, sai cinye, sai karfata, wato kafa gaba ta Bahausa ko shine kataf nan ka faɗa. Qala, sai ce baqiya kulluha gairu katafiha ko, sai ce ai dukkan akuyar ne suka ragu banda mene, banda karfata din. To kaman ya kenan, kun banta? Sai ce rahu Tirmidhi qala hadisun hasan. Sai ce ma'anahu, ma'ana wannan hadisi din, tasaddaqu biha illa katafiha, cewa su suna na Aisha sun yi sadaka da akuyar gaba ɗaya da aka yanka, sai kawai kafa gaba ta rage a gida za a ci. Faƙali, sai ce baqiyat lana fil akhirah, sai ce wannan abin da muka bar ya wanzu a gare mu a gidan kiyama, illa katifa, kawai abin da bai tafi lahira ba a cin akuyar nan shine wannan kafa gaba din. Yawa kun fahimta? Domin shi an ci za a ka sai da shi ba wani lada da za a samu akan shi. Malai cewa an Asma binti Abi Bakar ne Siddiq radiyallahu anhu ma qalat, daga Asma binti Abi Bakar Siddiq Allah ƙara masa yadda ta ce, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, la tuƙi fayuka alaiki, kar ki matsa bakin aljihu sai a matse maki bakin aljihu. An fahimta? Asalin alwika shine ɗaura bakin lalita ko bakin burgami. An fahimta ko? To la tuƙi, kakki kulle bakin jakakki, fayuka alaiki, ke ma sai a kulle bakin jaka. Ma'ana wanda zo yana buƙata kira da halin bayar ki ba da, in kika hana kan kika wake ma sai Allah ya hana shi ma. Wa fi riwayatin, wata ke cewa an fiqi aw fahi aw dahi. A wata ruwa annabi cewa ke cewa an fiqi, ki ba da dukiya, aw fahi, duk ma'anar shi ɗaya ne da awun fahi awun dahi din, dukkan su ma'anar shi ne mene? An fiqi. Wala tuhsi, kakki kididdige ki iyakance ki tsare. Ai la tuhsi, ai la tumsiki, kakki riƙe ki hana bayarwa. Fa yusallahu alayki, fa yusallahu alayki, sai Allah ya riƙe akanki. Wala tu'i fa yu'i Allahu alayki, ke karki matsa bakin aljihu sai Allah matsa bakin aljihu akanki. Muttafaqun alaihi. Sai ce wanfihi ma'anar shi shine al-bilha al-muhmala da hawan mara ɗigo, sai ce huwa bi ma'ana anfiki, ma'anar shi ɗaya da anfiki shine kiciyar. Wa kadhalika dhahi, haka nan inda shi ma duk ma'anarsa ɗaya. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa da ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa matsalul bakhili wal munfiqi, misalin marowaci da wanda yake mai ciyarwa, mai kyauta, mai badawa, al munfiqu kenan, kamathali rajulaini alaihima jubbatani, kawai mutum guda biyu ne suna da riguna guda biyu, jubba riguna guda biyu, min hadidin na ƙarfe, min sudayyihima daga nonukansu, ila taraqihima zuwa wuyan makogwaransu, taraqi nan wajen. Kun fahimta? Wato suna da riga daga ina? Daga nonansu zuwa nan take rigar. An sawo ta bata wuce nan wajen ba, ana kicikicin sawa, riga ce ta ƙarfe kuma. Fala yunfi fa ammal munfiqu, wanda yake ba da dukiyar, fala yunfiqu illa sabagat, duk sanda ya ɗiba ya ba da sai rigar ta ƙara yalwa, yana ba da tana yalwa sai surub sai ta shige kenan. Sai ce awwaffarat, ko kuma ta yalwata.
Ala jildi, akan tufa, akan fatarsa, hatta tukhfiya bananahu, har sai ta rufe ɗan yatsunsa gaba ɗaya. Wa ta'fuwa atharu, ta zuba har ƙasa tana shafe wato ta abin nan steps ɗin shi mai tana shafe takunsa. Kun gane? Duk sanda ya ba da sai zama ya samu yalwar zuci. Kun fahimta? Sai rigar ta yalwata, sai ga samun haske da nishaɗi a cikin tare da shi. Wa amal bakhili, shi ko marowaci, fala yuridu an yunfiqa shay'an, ba zai nufin ciyar da wani abu ba, illa laziqat kullu halqatin makanaha. To face kowane ɓangare na wannan riga din sai ta matse inda take. Idan ya tashi zai sadaka ko zai zakka, sai kunce, sai zuciya ta kunci, ya ji babu daɗi, sai ta ga matse shi wannan riga din. Kun gane? Sai ya ce fa huwa yuwassi'uha fala tattasi'u, yana take cikicin ya yarwata ta ba ta rota ba, yana na cikin wannan kunci din. Wannan hadisi ya ce muttafaqun alaihi. Sai ce wal junnatu ad-dir'u, ko aljinnatu ne ko jubbata ne, junnatan kenan ko min abin nan jinnatu, wato aljinnatu ya ce addiru shine rigar silke. Wa ma'ana, wa ma'anar hadisin, annal munfika, mutumin da yake ce da dukiyarsa, kullama anfaqa, duk sanda ya ciyar, sabagat, sai ta yalwata, wa dalat, rigar ta ƙara tsawo, hatta ta jurra wara'ahu, sai ta ringa ja ƙasa a bayansa, wa tukhfiyar jilai, ta rufe ƙafafuwansa, wa athara mashihi, da kuma alamun tafiyarsa, wa khuduwati, da kuma takun wannan mutumi din. Jama'a, kun fahimci wannan abun? To wannan hadisi abin da yake cewa, bari mu ƙara mu karanta wani abu da Malam Abu Suleiman Khattabi faɗa akan hadisin. Ya ce wannan hadisi da yake kawowa, sai ce rawahu Muslim. Qala Khattabi fi ma naqalahu al-Hafiz Fathul Bari. Imamu Abu Suleiman Khattabi ya kawo cikin abin da fata Ibn Hajar ya kawo cikin Fathul Bari, ya ce wa hadha mathalun darabahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-bakhil wal mutasaddiqi. Wannan misalin annabi buga ga marwaci da mai sadaka. Fashabbahahuma bi rajulaini, annabi sai buga misali da su da mutum biyu. Arada kullu wahidin minhuma lubsa dir'in, kowane cikin su yana so sa rigar ƙarfe, tasturuhu min silahi aduwihi, wadda za ta kare shi daga makamin abokin gaba. Wannan mai sadaka, wannan marowaci, ga rigar ƙarfe, kowa yana so ya sa dan mene? In an je fagen yaƙi ta mene? Ta kare shi daga farmakin makiya. Fasabbaha ala ra'asihi liyalbasa, ko da cikin su ya sanya a kansa, ga ta yana so mene? Ya sanya rigar ta sauka ƙasa. Sai ce wadi'u awwalu ma yaqau ala ra'asi. To shi kuma al'adar riga da zaka sa, kowace iri shi ma ta ƙarfe ba, tana fara sauka ne a kai zuwa wuya zuwa nono, ko ila sadai, ila an yadkhula al-insanu yadayhi fi kammaihi, har ɗan adam ya shigar da shi wannan riga zuwa cikin hannun rigarsa. Sai ce fa ja'ala al-munfiqu kaman labisa dir'an sabigan, ko sai annabi ya sanya mai cira kamar mutumin da ya sa riga doguwa, fastar salat alaihi, sai ta zuba a jikinsa, hatta satarar jami'a badani, hatta ta suturce dukkan jikinsa gaba ɗaya. To kaga wannan zai samu mene? Zai samu kariya ga abin da ke nema. In an je yaƙin ma an kawo mai hari, yana da makariya daga cin wannan hari da an kawo masa kenan. To sai yake cewa waje alal bakhili, shi kuma marwaci, a kamar sali rajulin gullikat yadahu fi unqi, to kamar mutumin da yana kicikicin sawa sai riga ta riƙe hannunsa. Kun gane? Shine gullikat da fi unqihi. Fa kullama arada lubsa, duk sanda yake so ya sa, ijtama'at ila unqi, sai riga sai ta ƙara haɗewa zuwa ga wuyansa. Falazimat turquwatu, sai riga ta tsaya a nan wuyansa. Wal muradu, abu nufi, annal juda, cewa ita kyauta, idza hamma bis annal jawada, kai shi mai kyauta, idza hamma bis sadaqati, duk sanda ya nufin sadaka, In fasaha laha sadru, sai ƙirjin shi ya bashi dama, sai ji daɗi. Zai ga mutum wanda ya ba da daɗi yake ji, yana jin daɗin ya ba da. Waɗabat nafsu, ran shi mai daɗi. Fatawassa'at fil infaq, sai ga samun yalwatuwa wajen ƙara ciyarwa ɗin. Wal bakhilu, marwaci kuwa, idza haddasa nafsahu bi sadaqa, ko da yi tunanin yin sadaka ɗin ko sadar da zumunci ko wani abu, shahat nafsuhu, sai rowa ta taso mai a zuciya. Mun fahimta? Fa dhaqa sadruhu, sai ga jin kunci a zuciyarsa. Musamman kuma gashi na a gefe yana cewa to tabdija, me aka yi maka zaka ɗauki kuɗi ka bar mutane da ano serious, ba su da ƙoƙari, ba sa neman kuɗi, sun kisi kaza kaza, sai ta ga maka wani abubuwa din. Ba ka ganin ka cire kuɗi zaka sarka, in ba Allah ya taimake ka ba sai shaɗan ya mai da ita can ƙasa. Idan da an ne ka fitar da naira miliyan 1, bari mu ɗauka yadda kowa zai iya fahimta ko yawwa. Idan da an ne ka shine ka fitar da naira 10,000 ka ba da sadaka ko ka ba da kyauta, in baka yi sa ba sai ya mai da ta naira 1,000 ba, ko kuma ya hana ko mai da ita 500. To wani ai kai akai sai tuno maka ai ba biya kuɗin makaranta ba, ba ai kaza ba, sai ta tunta maka ba ai kaza ba, ai kaza ba. Haka ne ko ba haka ba? Sai ga mutum ba zai ɗauka bayar ba, shaidan ya hau kansa. Amma mai kyauta sai yayi yake jin daɗi. Kwanan nan aka yi rashin ɗan Isan Zazzau, Alhaji Umar Shehu Idrisa. Ɗan Isan Zazzau yana ga cin 'ya'yan sarakuna, Allah ji kanshi da rahama. Bi ma'anar kalma ɗan sarki na gaskiya, wanda shi in ya samu kuɗin sai ya kashe yake zama yake kwanci hankali. Ina fatan fahimta. In dai ya samu duk an mai shaida wanda suka zauna tare da shi, to kamar ana tsungulin shi je ba mutane. Ina fatan fahimta, kamar an tsungulin shi. Don da je kuma in Allah da ka ido huɗu shi to sai ya ba da. In kai ba da ba zai shine ƙoƙarin ya samu maka, amma in dai ba a samu ba dai zai maka lokaci, zai baka lokaci ka dawo. Ganin sai alheri ake ji nashi, sai da labari wani ce dan isa yi min kaza, wani ce ya biya min kuɗin makaranta, wani ce ya yi kaza, ana ce kaza. To Allah ya sauƙaƙe mai lamarin yana ibadawa. A lokacin kuma ba wani mai kuɗi ba ne can fa, mai nema ne shi ma. Allah ji kanshi da rahama ya gafarta mashi. To kun ji abin da bai ce shine idan ya tunanin zai sadaka mako, sai zuciya ta ruwa ta taso, sai kuma ƙirjin sai kuntata, sai kuma hannun shi ya riƙe kasa badawa. Wannan shine fassarar da Abu Muslim ya ba da na wannan hadisi din. Sannan kuma zaka iya ba hadisin wata fassara. Sannan shi mutumin da ke badawa shine baicin wancan abin zai samu abin zai ringa duk wani aibi da ke tare da shi sakamakon sadaka, sai ga sadaka ta rufe wannan aibi, mutane ma ba sa iya ganin wannan aibi din. Ba an ce ta'afu atharuhu ba, tana shafa step din shi, takun shi, shine duk wani abu da gurbin shi da wani abu da matsala na, sai ga Allah ya kare mai shi wannan abu da matsalolinsa. Da haka mu saba zukatanmu, kuma kakka ce sai ka zama mai kuɗi sannan zaka kana jira sai ka zama Dangote zaka fara badawa. An ce juma'ar da ta kyau tun daga yaushe ake gane ta? Wanda ya baka kaɗan, wanda wata da zaka in ya samu ya zai baka. To ka saba kanka da gwadon abin da dan abin da kake kan badawa har zuciyarka ta saba. Ana training a saba da haka, koyi haka din. Ko mun ci abin nan din? Allah shi kyauta. To Malam Bashir ya ce lokaci ya ƙure, za mu ja burki nan insha Allah ta'ala. Daidai Allah ka ba mu lada, kurakur Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.